Alaikum warahmatullah, yan uwa da abokan arziki, masoya masu kallon mu, maza da mata, ina muku salama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullah. Na farko dai sunana Ibrahim Abdullahi, wanda aka fi sani da suna M Ibrahim Akwai Hisabi, darakta na cikin kamfanin Na Kowa Films Production, Kankara Local Government, Katsina State. Ina mai ainihin sanar da ku cewa har yanzu muna nan kamar yadda kuka sani dai, muna ci gaba da yin waɗannan comedies masu ainihin nishaɗantarwa da ban sha'awa da ainihin ban dariya har da wa'azantarwa. Sannan kuma ina mai ƙara sanar da ku da wata muhimmiyar ainihin albishir, ina mai muku na albishir muhimmi. Insha Allahu ba da daɗewa ba za mu fara yi maku episode insha Allahu, kuma za mu riƙa saka muku shi sati-sati bi iznillah ta'ala. Dan yanzu haka ma muna nan muna shirye-shirye domin fara ainihin gabatarwa insha Allahu. To kada dai a mance dai da channel ɗinmu, muna nan, channel ɗin shine DJ Na Kowa TV. Da ka yi subscribe to za ka gan mu, kuma insha Allah za ka tsinci ainihin dukkan jawabanmu da kuma sauran shirye-shiryen da muke ainihin gabatarwa. Masha Allah. To a tare da ni dai ga shi ma wannan abokin aiki na zai ɗan ci wani abu. Masha Allah.
Assalamu alaikum jama'a masoya. Da farko dai suna Ibrahim Sa'idu, wanda aka fi sani da Kwaras. Ina muku talla na faston mu, wato ko Arewa Comedians. Wannan fasta kuna za ku same ta a gurin wakilanmu. Wato na farko dai za ku same ta a gurin DJ Na Kowa, wato Matsiga. Na biyu kuma za ku same ta a wurin Bi Yaro, wato can ɓangaren Sabuwar Hanya. Na uku kuma za ku same ta wurin Sani Birai. Insha Allah wannan ma za ku rinka samun su wajen, za ku rinka samun su wurin mutane kaza kaza. Kuma akwai wurin mazaje ma, shi ma za ku rinka samun shi. Insha Allah muna muku farkara wannan lokaci.
To masha Allah, a taƙaice kenan wannan fasta da kuke gani ko ina a wakilanmu ɗinnan guri guraren nan gwara uku za ku same su available. Kamar yadda ainihin shi babban tauraro ya ce, na guri na farko akwai gurin shi executive mai girma a Zahardini Sa'idu nan Matsiga Ƙofar Yamma. Sannan kuma akwai gurin Abba Amiru Biyar kenan nan gidan ruwan Yam Karamci a nan Kunyar Gizo kenan. Sannan guri na uku akwai wajen Sani Birai a nan gidan bulo ɗin Alhaji Hamisu Ɗan Doya. Insha Allahu a duk lokacin da ka je za ka samu wannan fasa tamu. Sannan kuma haka zalika idan muka ci gaba da wannan episode, to nan ma za mu ƙara karkasa fastocinmu a dukkan ainihin wajen wakilanmu yadda za ku riƙa samun su. Kuma ita kanta wannan fasa tana nan mun saka muku ita garaɓasa, za ku iya samu a daidai kan farashi insha Allah. Muna tare da ku kuma da fatan alkhairi a gare ku masoya. Muna jin daɗin dukkan irin addu'o'in da kuke mana. Masha Allah, mun gode, mun gode, Allah saka da alkhairi. A ci gaba da ainihin kallon mu a koda yaushe, mu naku ne. Masha Allah, fatan alkhairi.
Ana cewa kaje kaje kaje, ka yi haƙuri. Kuma ka ga cewa girmama tsoho ai kamar girmama na gaba ne, saboda duk wanda aka ce yau gashi ya girme ka ko ya haife ka, to abin girmamawa ne. Ka gane ko? Saboda haka ba wai
Yaro na gani, na gani da kowa zan ba ku na gani.
Ba Allah kawai da kake ba. Eh, ka ci gaban wani. Na ganin na kuma ba.
Ina da fashi a duniya ɗaya, kada ka kuma.
Sorry oga, sorry oga.
Kuma daga ba gari sai na kuna kana gani.